Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ‘yan arewa, ‘yan Najeriya, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana, ya sa muna cikin wanda za a ‘yanta a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka don isarka, don mulkinka, ya Rabbal Alamin. Allah, albarkacin wannan watan mai albarka, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka taimake mu, ka yi haƙuri, Allah ka yafe mana. Allah, mun tuba. Ina so ne in tunatar da mu wani abubuwa da gaske ɗin na ga alama ba wanda yake so ya faɗa. Ana ta ranting, ana ta ihu, muna ta cewa wanda yake da hannu a wannan abin, Allah ka tona mashi asiri. Ai da ni da ke da kai, mu muke da hannu a abin nan da yake faruwa. Eh, mu ne. Ba a so a faɗi Kur'ani da sunna. Mun bar Alkur'ani, mun bar sunna. Mun bar duk wata koyarwa da Allah da manzansa suka bamu. Duk wani doka da Allah ya aiko, mun bar shi. Ba ma so mu tafi akan teachings ɗin Kur'ani da sunna. Kuma abin shi ne, ba abin da Musulunci ya bari, ba abin da Kur'ani ya bari. Abin nan da yake faruwa da mu ma, in muka je Kur'ani za mu gani. Allah ya faɗa. Ba zai canja situation ɗinmu ba, sai mun canja halayenmu, zuciyoyinmu. Ba mu da kirki, ba ma bin dokar Allah. Ha'inci ya yi yawa, zalunci ya yi yawa, cin amana, rashin kyautawa, rashin zumunci, ƙyashi, baƙin ciki, shirka, luwaɗi, lesbianism, matan aure sun shiga zina, mazan aure sun shiga zina. A wannan al'ummar matan aure suke lesbianism a cikin gidajensu. A wannan al'ummar matan aure suke kiɗa da rawa a gaban makaɗi kamar za su rungume shi. A wannan al'ummar ake yin duk abin da aka ga dama. Har yanzu muna so mu san me yake faruwa ake yayyanka mu? Har yanzu muna so mu gane me yasa kashe-kashe yayi yawa? Har yanzu muna so mu gane me yasa masifu suka yi yawa? Awo, a share wannan maganar, a rufe ta ko? Ka a yi. Ka a yi maganar da take cikin Kur'ani da Sunna. Kada a yi maganar cewa idan zunubi yayi yawa Allah yana aiko musibu. Kar a yi wannan maganar ko? To ai dole a yi. Duk idan aka je aka dawo, maganar ɗaya ce. Mu gyara halayenmu, mu koma ga Allah, mu ta istighfari. In aka ce za a fito a yi zanga-zanga, ki fito, tear gas ya kashe ki, bismillah. Kun taɓa gani mun fito zanga-zanga mun yi galaba, mun ci galaba? Kun taɓa gani? Sai dai a ziga ka a ce ka fito, a tinike 'yan talaka, su suna ma umara fa, ba sa nan. Ba sa nan. Duk wannan zage-zagen da kuke, suna haram, suna sallah, ba sa nan, ba sa gani. Shugabannin ba sa nan. 'Yan majalisu, 'yan siyasa duk ba sa nan. Ba sa nan. Ya rage namu al'ummar gari, malamanmu suna ta gaya mana. Mu koma ga Allah, ita ce maganar ba a so. Kar a faɗi maganar a koma ga Allah, kuma dole a faɗa. Mu gyara halayenmu, mu canja. Ba mu da kirki. Kuma duk al'ummar da ake irin abubuwan da muke yi, sai Allah ya aiko masifa. Wannan faɗar shi ce. Mu koma ga Kur'ani mana, da an taɓo mu sai mu rinƙa hafizai, mu hafizan Kur'ani ne, mu waye waye. To ina koyarwar Kur'anin? Ana aiki da shi? Muna neman ilimi amma ba ma applying ilimin a cikin rayuwarmu. Yanzu kar ku so ku ga ranar jajiberi irin waɗanda za su tafi Sabon Gari fixing gashi da nails, irin wanda za su feƙe gira a wannan watan mai albarka. A wannan al'ummar har yanzu muna neman me ya janyo mana matsaloli. Da Allah, da Allah, da Allah, da Allah mu daina munafurci. Ni ba na son munafurci wallahi.
Wannan double standards ɗin namu yana bani tsoro. Mu ji tsoron Allah. Eh, mu ji tsoron Allah. Magana ɗaya ce, mun sani. Mu koma ga Allah. Do the right hijab when you're going out. Kar ki fesa turare in zaki fita. Kin rage wani abu daga cikin abin da ke janyo fushin Allah. Kin ɗauka ba komai bane? Kafin a je manya-manyan zunubai. Because an yi normalizing wannan rashin mutuncin. Buɗe gashi idan zaki ɗauri, shi ma yana janyo fushin Allah, baki sani ba ne? Kafin a je ga 'yan mata da matan aure da suke caccafkewa da samari a joints. Kafin a je ga matan aure da suke shigowa ana musu kirari gidan biki, an yi tabarrucin da Allah ya ce karki yi a cikin Alkur'ani. To duk wata koyarwa ta cikin Kur'ani mun yadda ita, muna so mu ga daidai. Har yanzu muna neman me ya janyo mana kashe-kashe da rashin mutunci a arewa. Har yanzu muna so mu gane me ya destroying arewan. Halayenmu ne, mun sani, kowa ta je ta gyara. Ba na son munafurci da Allah. Da Allah mu daina. Da Allah mu daina, da Allah. Kowa ta san me ya janyo wannan matsalar. Duk mun sani maza sun zama dayus. Ba wani namijin da ya san mutuncin matarsa. Kun zuba matanku a faranti. Kowa na gani. Ka ce ba za ka bi koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wai muna tambayar me ya faru? Me ihun nan da muke yi? Ai ihu bayan hari kenan. Mu koma mu gyara. Kowa ta je ta gyara. Kai ka je ka gyara gidanka, ka kintsa kanka a gida. Ba ka da aiki sai yawo, sai zaman majalisa, ba ɗaukan nauyin iyali. Ba ku san zai iya janyo fushin Allah ba wannan abu? Mugunta? A'a. We are all corrupt. We are all corrupt. Why are we looking for answers? Answers ɗin suna gidajenmu. Kowa ya shiga gidan shi ya je ya duba ya gani. Yana cikin gidajenmu, yana cikin zumunci, yana cikin abokantaka, yana cikin kasuwanci, duk yana ciki. Kowa mugun kanshi ne. Kuma an ba mu shugabanni ne daidai da halayenmu. Allah ya ganar da mu.